Nafkhihi wa nafsihi wa salatu wa salamu ala rasulillah. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Larba, wadda ta daidai da 8 ga watan Jumada Awwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Za mu tashi babu istihbabil akali bi salasi asabi, babin da yake magana akan mustahabbancin cin abinci bi salasi asabi'in, da harutta guda uku. Cin abincin manzon Allah kenan. Kenan in manzon Allah na cin abinci ba hannu yaka kadawa dudduka ba harce biyat, a'a, bi salasi asabi'in, da harutta guda uku. Wastihbabil laqal asabi, da kuma mustahabbancin laqil asabi, suɗe harutta bayan an gama cin abinci. Wa karahati masiha qabla la'aqiha, da karhancin watun shahi hannuwa kafin a suɗe. Makaruhi na bayan ka ci abinci kuma ka sa wani hankici ka goge hannuwanka ba tare da ka suɗe ba. Kuna fahimta? Wastihbabi la'aqil qas'a, da mustahabbancin watun suɗe kwano, filar da an hakawo abinci mustahabbi na ka suɗe. Wa ahzil luqma allati tasqutu minhu, da ɗaukan lomar da ta kwaɗe daga abinci. Ka ɗauko abinci zaka ci, sai wata loma ta kubce ta kwaɗi, to ba barin ta akai ba. Kuna fahimta? Wa akaliha, da cin ta bayan an ɗauko. Wa masiha ba'da laqi bis-sa'idi wal qadami wa ghairiha, da kuma shahe hannun bayan an suɗe. Kun ga abin da an ka hana a shahe kafin a suɗe, to bayan ka suɗe kana iya shahewa. Shahe wannan ko dai ko da damce ko da wato abin da aka son ka lura nan ana gwada ma lokacin da ka ƙare kana iya shahe hannunka da hankici, to babu hankici sai ka shahe shi da mi, ka shahe shi da nan naka, babu laihi. Kuna fahimta? Ko da nan naka na ƙawahunka ka shahe, babu laihi. Nan ba can an kai ka yi haka nan ba, a abin da an ka ce in babu kai yi haka nan baka saba ma Allah ba. Kuna fahimta? Don ga dalilai nan daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna yin haka. Duk da na faɗa muku da yawa, in kana yin abin da ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a gane ka wani bakauye, a ce kaga wani muzi, wai ji abin da ya, a'a, bari alkiyama ka ga abin da za a tara ma na waɗannan abubuwan da kai don koyi da manzon Allah. To yanzu kun ga kenan Malam Imamun Nawawi yana son ya gwada ma mustahabbi na cin abinci da horutta guda uku. Kaga kenan akwai bambanci tsakanin cin abinci da hannu da cin abinci da cibi. Da yawa akwai malaman da sun ka ce maka ruhi na cin abinci da cibi, amma in ka ci ba wai kayi sabo ba, ya halatta ka samu cibinka ka ci abinci. Amma in ka ci da hannu to wannan shi yahi, iqtida'an bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, don koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An Ibnu Abbasin, daga Abdullahi dan Abbasin kala, Abdullahi dan Abbas ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idza akala ahadukum da'aman, idan ɗayanku ya ci abinci, fala yamsah asabi'ahu, kai ya yadda ya goge horutta ne ya shahe hannuwa ne da ya ci abincin, hatta ya la'aqaha, har sai ya suɗe horuttan, aw yul'iqaha, ko a suɗe mai. Da waga hadisin gazan da ji dai gwabro ya san ba da shi ake ba. Allah dai shiga horta ma gwabro. Kuna fahimta? Sai ya suɗe ko kuma a suɗe mai. To ana suɗe mana in kana mu'amala kyaukyawa da iyalinka, amma in baka da kyaukyawan mu'amala fa kama isa ware cewa a suɗe ma. Kuna fahimta? Dunna ana gwada ma tunda manzon Allah ya ce hatta yal'aqaha aw yul'iqaha, ko ya suɗe ko a suɗe mai, ana gwada ma mumini to gida ne kyautatawa yake yi. Kuna fahimta? Don shi manzon Allah ka ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqan, wanda yahi ko waɗannan mu'minai kammalar imani in an tara su, ahsanuhum khulqan, wanda yahi kyaukyawar ɗabi'a. Sai manzo Allah ya ce wa khiyarukum khiyarukum li nisaihim, wa khiyarukum, zababbi a cikin ku, ku mu'min nan an tace an yi screening, to mu'minin da yahi shine khiyarukum li nisaihim, mafifita ga matansu. Komi sunna kayan an ka zo gidanka an ka ce ya malam wane, ta ce kai wallahi dan bala'i na, to ka shiga uku. To ina sunna take? Kuna fahimta? Don haka dai ko ya suɗe ko a suɗe mai, hadisi ne muttafaqun alai. Wa an Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu qala, Ka'ab bin Malik ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya akulu bi salasi asabi, yana cin abinci da horutta guda uku. Kun ga yanzu fiqhun da Imam Nawawi ka hisu a cikin hadisin, yanzu ya gwada ma hadisi daga manzon Allah ya ce in ɗayan ku ya ci abinci kai ya goge hannu ne sai ya suɗe ko an suɗe mai. Kenan an samu dalili na suɗe hannu ko ba a samu ba? To yanzu kuma sai ga hadisin Ka'ab bin Malik.
Yace na ga manzon Allah ya akulu bi salasi asabi'in, yana cin abinci da horutta guda uku. Annabi sai ya rinka sa horutta guda uku yana ɗibar abinci. Fa iza faraga la'iqaha, in annabi ya kare sai ya suɗe. To hiyayyen halitta yana suɗe hannu, kai asuwa kare da gudun layya. Don haka ka ɗaya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga lada ga la'ada. Hadisi ne Imam Muslim ya fitar da shi. Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara bila aqil asabi. Kuna fahimta? Annabi yayi umurni bila aqil asabi wasafaha, da su da horutta waɗanda an ka ci abinci, wasafaha, da filar da an ka ci abinci, dukkanin su annabi yayi umurni. Amma wannan umurnin Imam Nawawi yana guda ma umurni na mustahabbanci, saboda wasu dalilai da sun kai mai kaidi daga wajabci zuwa mustahabbanci. Kuna fahimta? Dama duk umurnin manzon Allah ana ɗauka ce a matsayin wajibi, sai inda wata karina da ta ɗauke shi daga wajabci zuwa mustahabbanci. Wa qala, manzon Allah sai ya ce innakum la tadaruna fi ayyi da'amikumul baraka. Ku ba ku sani ba a ina ne albarka take a cikin abincinku. Kun ga annabi ya faɗi illatul hukum. Dalilin da yasa ni ce ku suɗe hannu ku suɗe kwano, saboda ba ku san a ina albarka take ba a cikin abincinku. Akwai mai son albarka? To shi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisi ne da Imam Muslim ya fitar. Wa anhu, da gare shi shi Jabir dan Abdullah ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idza waqa al-luqmatu ahadikum, idza waqa al-luqmatu ahadikum, idan loma ɗayan ku ta kwadi. Kun ga Bahaushe dai sata ta yi ko? Daga luquma sai Bahaushe ya ce loma. Kuna fahimta? Idza saqata luqmatu ahadikum, idan loma ɗayan ku ta kwadi, falyakhudha, annabi ya ce ya ɗauko ta, wal yumdi ma kana biha min aza, ya gudda abin da yake gare ta na kazamta. Kun ga manzon Allah shi ya zo da tsafta, ba ca an kai ɗauka kasa ta gabaki ba, a abincinka ya faɗi sai ka ɗauka, inda ya taɓa wani abu sai ka jaye shi, in ji manzon Allah, wal ya'kulha, ya ci abinai. Wannan ho manzon Allah yana koya mata wadi'u. Kuna fahimta? Wato kankan da kai, kana nuna ma Allah kai baka ɗauki kanka wani abu ba. Annabi yayi umurni, eh to zaka gwada wannan umurnin da manzon Allah yi. Sai manzon Allah ya ce wala yada ahali shaytan, kada ya barta ga shaytan. Yanzu annabi ya faɗa ma wasu fa'idodi. Na farko dai kayi ibada don manzon Allah in ya ce ayi abu kai ibada ce. Na biyu kuma ka turmuza hancin shaytan. Wala yamsah yadahu, kada mutun ya shahi hannu ne bil mindil, da kyalle hankich, hatta yul'aqa asabi'ahu, sai ya suɗe horutta ne. Fa innahu la yadri fi ayyi da'amihi albaraka, bai sani ba a ina albarka take a cikin abincinsa. Duk dai wannan manzo Allah yana gwada ma ga abin da an ka shar'anta ma, in kayi ka tsira, in kuma ka ƙi kai ka sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkaninku za ku shiga aljanna illa man aba, sai wanda ya kiya. Qalu wa man ya aba ya rasulullah? Sahabbai sun ce to wa zai ki shiga aljanna ya manzo Allah? Annabi ya ce man ma ata'ani da halal janna, duk wanda ya min da'a to zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda ya saba min yaki. To irin waɗannan hadisan inda hadari yake, ba wai baka yi aiki da su ba kuma ka yi kyama aiki da su. Kuna fahimta? Ka ce ka yi tsuki kawai ka ce ji wani abu don Allah, ya za a yi loma abinci ta faɗi wai ka ce wai mu ɗauka mu shahe mu ci? In zan akwai wani fozin wurin fa, to kaga yanzu wa kaka suka? Wanda ya zo da sunnat. Kuna fahimta? Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi kaza, to ba a neman shawarar kowa, dole na a tahi a aikata. In baka aikata ba to musiba za ta same ka. Allah ya tsare mu. Imam Muslim ya fitar da hadisin. Wa anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, har yanzu dai daga Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna shaytana yahduru ahadukum, inna shaytana, lalle shaytan, yahduru ahadakum inda kulli shay'in, yana halarta ɗayan ku a wurin komi. Komi mutum kai shaytan na zuwa min sha'anihi, a cikin al'amari ne gaba ɗai, hatta ya hadurahu inda da'amihi, har sai shaytan ya hadarto lokacin da mutum ka cin abinci. In kana cin abinci shaytan zai zo, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce fa iza saqada luqmatu ahadikum, idan lomar ɗayan ku ta kwaɗe ƙasa, falyakhudha, manzo Allah ya ce to ya ɗauki abite, falyumti ma kana biha min aza, ya gudda abin da yake gare ta na ƙazamta, summa liyakulha, ya cita, wala yad'a hali shaytan, kai ya barta ga shaytan, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa iza faraga, in ya ƙara cin abinci, falyal aqasa bi ahuto, ya suɗe horutta ne, in jiwa, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu la yadri fi ayyi da'amihi albaraka, bai sani ba a ina albarka take cikin abinci ne. Wai manzon Allah na katai yana maimaita masa habbai don mi? Saboda babu wani abu da zai zama alkhairi ga wannan al'umma sai wace manzon Allah ya gwada mata.
Ba abin da zai zama sharri ga wannan al'umma sai manzon Allah ya shiryar da wannan al'umma cewa abu kaza kakkuyi shi saboda kaza. Imam Muslim ya fitar. Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza akala da'aman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance, kuna fahimta, annabi haka yake, kana iza akala da'aman. Kuna fahimta? Annabi ya kasance idan ya ci abinci, la'ika asabi'ahu, sai annabi ya suɗe horuttansa. Waɗanne horutta? Salasan, guda uku. Annabi ya suɗe horuttansa guda uku. Wa ƙala, sai annabi ya ce, iza saqata luqmatu ahadikum, idan lomar ɗayanku ta kwaɗi, falyakhudha, annabi ya ce ya ɗauke ta, wal yumdi anha al'aza, ya gudda kazamtar da agare ta, wal ya'kulha, ya ci abitai, wala yada'aha lishaitan, kada ya barta ga shaitan. Wa amarana an naslutal qas'a, annabi ya umurnice mu an naslutal qas'a, mu suɗe kwano filan na abinci, annabi ya umurce mu mu suɗe. Wa qala, annabi ya ce, innakum la tadaruna fi ayyi da'amikum baraka. Annabi ya ce ba ku sani ba a ina albarka take a cikin abincinku. Wannan abin shedan zai ta rudin ka, ya ce ma yanzu don kana muzi, kalla ka ga mutane na kallon ka, aga kana suɗin kwano, ka zo cin abinci gidan abinci, kakka yi wannan don ya sa ma kyamar abin da manzon Allah ya koyar. To sai ka yaƙi shedan, saboda a ƙa'ida ta rayuwa haka take, tana son ta jefa mutum zuwa ga abin da zai halakar da shi. Rawahu Muslim. Wa an Sa'id bin al-Haris annahu sa'ala Jabiran radiyallahu anhu anil wudu'i mimma massatin nar. Wato wannan Sa'id bin Haris ya tambayi Jabir dan Abdullah, yake tambaya ce yin arwalla ga abin da wuta ta shafa, cewa Jabir, yanzu idan na yi arwalla sai kuma ni ci abin da an dafa shi, misali na yi arwalla sai ni ci abinci ko ni ci nama wanda an gasa shi, shin zan sake arwalla? Faqala, sai Jabir ɗan Abdullahi ya ce a'a, ba haka abin yake ba. Mun kasance wannan abin yana samuwan mu zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, la najidu misla zalika ta'am illa qalilan, ba mu samun irin wannan abinci da an ka dafa sai kaɗan zamanin manzon Allah. Saboda Jabir ya gwada ma akwai wahala lokacin ƴaƴan itace ake amfani da su, wato sai can ba a rasa ba sannan a samu abin da an ka dafa. Mi ake dafawa? Kamar abinci, kamar nama. To ba mu samu, la najidu misla zalika ta'ami illa qalilan, ba mu samun irin wannan abinci da wuta tattaba sai can ba a rasa ba kaɗan. Fa iza nahnu wajadnahu, in mun ka samu abin da wuta tattaba, lam yakul lana manadilun illa akuffuna, ba mu da ababin da za mu shahi hannayenmu illa akuffuna, sai tahunanmu. Haka bayan mun ƙare mun suɗe hannu sai mu yi haka ga hannayenmu. Akuffuna jam'u, wato jam'i na tahi, kuna fahimta? Alkaffu jam'i ne, sai a ce akuf, wato sai tahunanmu sai mu shashahe mu goge. Wasawa'idana, da damutsanmu ko nan asa'id, ma'ana mun ci abinci, bayan mun ci abinci mun suɗe hannu, ba sauran gogewa ba. To ba mu da kyalle, talauci yayi yawa, ko mu shahe ga tahin hannayenmu ko mu shahe ga nan namu, shikenan mu wuce. Ku ji ahli sunna wal jama'a, su ba don komai ba, don manzon Allah ya koyar, don haka ko ina za su koyar. Don haka wato yana cikin abin da zaka auna imaninka, a ce annabi yana kaza ko ya ce ayi kaza, sai ka ji zuciyarka ta kyamaci abin, wallahi ka ji tsoron mutuwa cikin wannan halin. Annabi yana kaza, sai ka ji zuciyarka ta yi sanyi, ta ji daɗi ga wannan abin. Yanzu hararen kaya, annabi yana son hararen kaya kuma yayi umarni a sa hararen kaya. Yanzu in ka tafi kasuwa ka sai hararen kaya don annabi na son hararen kaya, kayi mi? Ka je tsuntsu biyu da duce guda, ka sa kayanka kuma ka samu lada. Ranar alkiyama ɗaya sai haga an buɗe sito ana kwasuwa. Mina na ƙaunar da ka kawa abin da annabi ka so. To haka ɗai sai ka ji baka son hararen kaya, to ka shiga uku. Missa sai an haɗa ma ka ƙi abin da manzon Allah ka so. Ai da an ce annabi na son kaza, kai ko ka ji kana ƙin wannan abin, to ka shiga uku. Kuna fahimta? Domin kana son abin da masoyinka ka so. Masoyin manzon Allah haki ko ba masoyi ba? To da an ce annabi na son abu, baka ma shawara ba. Kuma da an ce annabi, yanzu duk wanda muka kiyayya da shi, saboda me muka kiyayya da shi? Saboda manzon Allah. Da manzon Allah ya ki abu ko ya ce a ki abu, to komi kyau ne mu gare mu wallahi bai da kyau. Da annabi ya ce a so abu, to mu mai kyau na wallahi. Da ka ce bai da kyau, ka san makomarka. Kuna fahimta? Haka aka son ka bi manzon Allah idanu ruhi. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam runce idanu ɗaya aka yi abi shi. Abinda ɗaya aka so ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wa sallam, don shi Allah ka cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran An yakuna lahumul khiyara, baya kasancewa ga mumini ko mumini namiji ko mumina mace Allah da manzo nai su hukunta wani al'amari ya zan yana da zabi ya ce to hadisi ya inganta game da abu kaza, amma wai wani me ka gani? To kaga wannan ya gwada ma mutumin wai hadisi ya inganta daga manzon Allah, amma yanzu shawara ya ka tambaya, babu zabi. Kuna fahimta? In an ce annabi ya ce shikenan. Mi a gaba? Eh? Wa aka dama na da dugaduganmu ƙauhahunmu can ƙasa sai mu sa mu goge, summa nusalli, sannan mu yi sallah, wala natawadda, ba ma yin arwalla. Imam Bukhari ya fitar da hadisin. To wannan kadiya abin da ya kamata ku lura, farkon musulunci idan kai yi arwalla ka ci abin da wuta ta dafa sai ka sake arwalla. Amma daga baya wannan an shahi wannan hukuncin. A ina mun ka fahimci an shahi wannan hukuncin? Hadisi ingantacce aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna arwalla ga naman raƙumi? Annabi ya ce in kun ga dama. Aka tambaye shi to ga na kuna arwalla ga naman raƙumi? Annabi ya ce na'am. Aka tambaye shi muna arwalla ga naman bisashe? Annabi ya ce in kun ga dama. Da wannan malamai suka ce naman raƙumi magana mafi inganci yana walwale mi? Yana walwale arwalla. Amma na bisashe fa, to shahid a nan dama nama ana ci ne na ɗanye ko sai an dafa? Kuna fahimtar wato fiqhun hadisin? To kenan yanzu in an dafa rago, da dan Najeriya kana ce mai an dafa rago, to in an dafa tawasa. Wanda mutanen muka ganewa. To in an dafa abu kacci ba sai ka sake arwalla ba. Amma kuma to ya za mu yi da maganar malaman da suke cewa a naman tsohon raƙumi babu magana tsoho, ko yau an ka haihe shi kacci arwalla ta walwale. Wannan ita ce magana mafi inganci. Babu takasiril aidi ala ta'am, babin da yake magana akan yawaita hannaye a cikin abinci. Ana son da ni da kai da wani mu taru a wurin cin abinci. Abu Huraira Allah ya ƙara yarda da shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'amul isnaini kafi salasa, abincin mutum biyu ya isan ma mutum uku, wa da'amus salasa kafil arba'a, abincin mutum uku ya isan ma mutum huɗu. Ku diba albarka ta taruwa a wurin cin abinci. Abincin mutum biyu to ya isan ma mutum uku. Kuna fahimta? Abinci shine abincin mutum biyu ya isan ma uku, abincin shine mi a gaba? Amin, shine wada'amus salasa kafil arba'a, abincin mutum uku ya isan ma mutum huɗu, saboda albarkar da a cikin haɗuwa a taro don a ci abinci. Muttafaqun alai. Jabir dan Abdullahi Allah ya kare yadda da shi ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, da kunne na ne ji mai gidanmu manzon Allah yana cewa da'amul wahidi yakfil isnain, abincin mutum guda yana isan ma mutum biyu. Abincin da zaka ci kai dai, inda zaka kira wani ku ci ku biyu, manzon Allah ya ce yana isan ma. Kuna fahimta? To nan ba a cewa lalle manzon Allah ya faɗi abincin mutum guda yana isan mutum biyu, bari mu gwada mu gani. To shakku haka. Kuna fahimta? Me aka ce bari a gwada? Kwanon gumi aka auna ma a ce kwano biyu na, ka ce to bari in gwada in gani, saboda ka san mi? Ka san yana iya faɗi ba daidai ba. Shi wanga Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annabi iya faɗi haka nan take, in ma ka ji baka koshi ba, wallahi zuciyarka ta tabbaka ƙarya, annabi gaskiya ya faɗi. Kuna fahimtar wannan? Wada'amul isnaini yakfil arba'a, abincin mutum biyu yana isar mutum huɗu. Wada'amul arba'a yakfi samaniya, abincin mutum huɗu yana isar mutum takwas. Nan abin da manzon Allah ke magana, inda za ku dafa abinci na mutum huɗu kawai sai a yi baki mutum huɗu, mutum nawa kenan? To annabi na nuna muku kan ma ku ɓata ranku, kar ku ji komi, a zauna a ci zai isa. Za mu cimma hadisai, za ku ga annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan alamun min alamin nubuwa yayi ta bayyana gare shi. Za mu cimma sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce an kawo ma manzon Allah dan koko, hannun manzon Allah bai ma shiga cikin kokon, sai annabi ya soka horutta ne. Kuna fahimta? Yace sai ni ga horuttan manzon Allah suna diga da ruwa. Mun ka tashi mun ka yi arwalla, mun ka yi komi, an ka ƙare. An ka tambayi sahabin mutum nawa na, ya ce to mun kai mu 80. Alamun min alamin nubuwa kenan. Kaga yanzu in wani ya ce hannun mutum ya ɗiga da ruwa, sai mu ce kakka sake maimaita wagga magana. Saboda shi manzon Allah da an ce abu ya faru to ya faru. In kana musun akwai ka yanzu, to kana musun cewa abu kaza ya faru. Ka ko ga yanzu da ka ce wai yanzu ina duniya, sai mu ce ku kai shi do Allah a darme mu da shi, don baka da hankali. To haka in manzo Allah ya kuɗi abu kace abin yana yuwa, to kaga yanzu ana fahimta yanzu ka hita da ɗabi'a ta ɗan adam, kai ka lalace. Don mi? Saboda in manzon Allah ya kwaɗi ba a ko tantama, don abin ba yana yuwa ba ya yuyu. Don shi da yawa zaka ga in manzon Allah zai faɗa abu sai ya kawo shi da fi'il madi, abin ma ya riga ya faru na. Don in manzon Allah ya faɗi to shikenan an yi an gama. Don shi duk wani abu da zaka ji manzon Allah ya faɗi, To sai dai kawai in ilimin ka bai kai ba, baka ga yadda abin ya faru waƙi ba, amma tabbas abin ya faru. Mi a gaba? Eh? Babu adabi shurbi wastihbabi tanaffusi salasan, wato babin da yake magana akan ladabi na shan abin sha da mustahabbancin yin lumfashi sau uku. Ku diba wai har da ruwa sai an koya masha ga sunnar Manzon Allah. Kharijal ina'i, wato lumfasawa salasan kharijal ina'i, lumfasawa sau uku wajen kwano. Wato ba a kawo yanzu ɗauki misali, in aka ɗaubo hura ko nono ko wani abu, to yanzu da zuwa an ka rarraba muna an ka ba kowa kohi guda guda, to daga wurin sha ana gano ahli sunna, ana gano dan bid'a. Kuna bayan don haka wanda duk ga ya kwanda kwal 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 sai da ya kare kohi ya aje, to sai shi layi ba na kuna ba ta kwan. Kuna fahimta? A'a, ahli sunna wal jama'a zai sha ya ɗauki, ya sha ya ɗauke, nawa kenan? Ya koma sha ya ɗauke, ahli sunna wal jama'a kenan. Kuna fahimta? Kuma ku san alamun min a'lamin nubuwa, sai ga likitoci sun tabbatar da shan ruwa ana kwandawa yana haifan ma mutum rashin lahiya. Kaji mutum yana kwakwal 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 kwakwal, ya anka ce wane me ce wallahi kishirwa ne, kaje to daga kishirwa zaka mutuwa ko don ka saba ma mi, ka saba ma baban Qasim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wa karahati tanaffus fil ina'i wastihbabi idarati al ina'i ala al ayman fal ayman, wato da karhancin lumfasawa a cikin kwanon da an ka sha ruwa ko an ka sha abin sha, da mustahabbancin zagayawa da kwanon da an ka raba abu dama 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 ba'dal mubtadi'i, bayan na farko. Idan aka zo da abinci za a raba ko abin sha za a raba, to bayan an ba na farko, to yanzu za a bi dama, a bi dama, a bi dama, a bi dama har ya zagayo. In bai kawo gare ka ba, ka yi hankuri ka bar ma Allah, haka Allah ya kaddara, amma dai haka aka farawa. Don haka ana na farko na karewa sai ya zama, to ai wanda ya kowa tawakkuli shi ne wanda ka sabis ɗinku na abincin, tunda shi cewa an kai kayyata sai kowa ya ci. Kuna fahimta? Don haka yanzu in ya taho da abin zai ci gaba da rabawa, ya ci gaba da rabawa sai an ba kowa, sai ya zama mi shi a ƙarshe. Don haka in ka sha sai ka ba na dama, na dama, na dama har abin ya zagayo. An Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Anas dan Malik Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam kana yatanaffasu fi sharabi salasan, Annabi yana lumfasawa a cikin abin sha sau uku. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Ya'ani yatanaffasu kharijal ina, yana nuhin yana lumfasawa wajen kwano. To kun ga yanzu illatul hukum, wai meye fa'idar da yasa an ka ce a jayi? Kuna fahimta? Aka ce saboda lumhashin naka idan yana bugun abin sha din, me zai faru? Abin sha din za a samu wa'in ma ya samu wani kazamta ko wani ya yi kyamar sha. Nan ana magana in za ka sha, wani ya sha, wani ya sha, to in ka sha ka jaye, in ka sha ka jaye. Malaman da sun kai istinbadin illatul hukum. To amma a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hudi illatul hukum, ya hudi abin da yasa an ka ce ka jaye sau uku. Fa'idar ka san illatul hukum din da malamai sun kai istinbadi tana da mazauni ko ba ta da, shine in an ka ce dalilin da yasa Annabi ke jayewa, ya koya masa habbai haka saboda kada ka sha ka lumfasa, ka sha ka lumfasa, ya zama wani yayi kyamar sha. Saboda wannan na, to kenan yanzu in an kawo ma gora ta son wota kana iya aza abin ka don lumfashin bai shiga ciki. Kuna fahimta? Idan zaka sha fiye wota kenan ba dole sai ka jaye sau uku ba, don illar da tassa ayi nan babu ta. Kuna fahimta? Dan shi an ka samu wasu adadi da yawa na malamai sun ka ce mu babu ruwanmu da illa tunda ba Annabi ya kwaɗe ta ba. Mu in dai za mu sha to ko cikin mina sai mun jaye sau uku. Za mu tsotsa mu jaye, mu tsotsa mu jaye, mu tsotsa mu jaye. Don mi? Saboda Annabi haka yayi, haka ya ce ayi, babu ruwanmu da illa. In Annabi ya faɗi illa sai mu ɗauka, in bai faɗi ba ma ba mu ko buƙatan mu santa ga kowane mallami. To Annabi bai faɗi ba, mi ruwanmu da wani ya faɗa muna? Kai yanzu da ka faɗa muna illa wa faɗa ma. Waka tahowa da wahayin? To shi yayi shiru, kai ko karan bana. Kuna ba a ci ma manzon Allah albasa. Wato duk abin da, wato abin da yasa kuka ganin da yawa malamai suna matsawa ba dole sai Allah lalabo ma illa ba. Suka ce saboda wurin lalaben illat, yanzu illa in kan lalabo ta zaka jingina mawa. To in zan ba shi Annabi kanuhi ba fa, akwai matsala ko ba matsala? Don haka zaka ga Annabi wani lokaci shi ka faɗin illar da kai ne. Yanzu da manzon Allah ya ce idza waqa'a zubbab fi sharabi ahadikum falyagamisu, idan kuje ya kwada a cikin abin shan ɗayanku to ya nutsar da shi. Mu ko haka ɗai Annabi ya tsaya wallahi da ya kwada sai mun nutsar da shi. Manzo Allah ya ce summa li yanzu ahu, sannan ya cire shi. Sai Annabi ya faɗi illatul hukum, ya ce fa inna fi ihdajana hayhi da'un wa fil akhir shafa'un. Wato ɗayan hihikin Akwai cuta, ɗayan akwai waraka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai bayan shekara 1000 da wani abu da wafatin manzo Allah, wai sai ga likitoci suna cewa sun gano kuje yana da poison, kuma gehe ne guda akwai maganin wannan poison. Mun ka ce an ga tsohon labari na ya daɗe cikin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku diba Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan kare yayi lallagi cikin abin shan ɗayan ku, mutum ya wanke so bakwai, na bakwai ɗin ya sa turɗa. Kuna fahimta? Annabi bai huɗu illatul hukum ba, kawai abin da Annabi ya ce kenan. Don haka sai malamai sun kai ta istinbadi, missa wasu su ce kaza, wasu su ce kaza, sauran malamai sun ga ce mu babu ruwan mu, tunda manzon Allah ya ce a wanke so bakwai, mu wallahi za mu wanke, ko mun san illar hukunci ko ba mu sani ba. Sai an ka samu wasu malamai, gwarajen malamai, sai sun ka ce illar da ta sa Annabi ya ce a wanke shine miyon kare najasa ce mugallaza. Don haka sai an wanke so bakwai. Suka ce sannan bakin miyon kare yana da wani fozin, akan wannan fozin manzon Allah ya ce a wanke. Kuna fahimta? Sai gashi shekaru aru aru sai ga likitoci wai sun yi bincike sun gano kare cikin kashi nai akwai wasu ƴan ƙananan tsutsotsi. To in yayi kashi, bayan yayi kashi sai ya sa baki ne ga duburati yana lasa, to sai ya laso waɗannan tsutsocin. To duk inda ya zo ya aza harshe ne zai bar wannan tsutsa ko da ƙwarori ta. To kuma duk wanda ya sha ta ya sha cuta. Muka ce to ai shi Annabi ya daɗe da mi? Ya daɗe da bayanin cewa in kare yayi lallagi mu wanke, sai dai abin da ba mu sani ba missa Annabi ya ce mu wanke. Annabi bai faɗi ba. Don haka da malamai suka zo wurin cewa miyon kare najasa ne, san ka samu wasu sun ka ce ba najasa ba ne. Cikin waɗanda sun ka ce miyon kare ba najasa ba ne akwai Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihi. Yace babu wani dalili da ya nuna miyon kare najasa ne. An ka ce ga manzon Allah ya ce a wanke kuma a wanke har so bakwai. Yace eh, Annabi ya ce a wanke, amma ibada ce wadda ba musamman ma'anar ta bai ɗaya za mu yi. Kuna fahimta? Yace saboda in kun ka ce najasa ce, yanzu idan hitsari ya taɓi rigarka, ka wanke so guda ko so biyu hitsarin ya hita, najasa ta wuce ko bata wuce ba? To yanzu in ka wanke bakin inda kare ya lallaga, ka wanke, ka wanke komi kassa, ko wani irin abu kassa, ko wani pozin kassa, kai yi so shidda yayi. Yace sai so bakwai. Yace sannan kuma in kun ka ce bakin kare najasa na, mun ga ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da riƙon karen farauta. Kuna fahimta? Ba mu taɓa ganin wani sahabi da kare ya lalaba riga ta ya ce a samu mai ruwa ya wanke inda karen nan ya lalaba ba. Inda ko najasa na da an samu ya wanke. Kuma mun ya ce kuma ga Allah yana cewa wa kulu mimma amsakna alaikum, ku ci abin da sun ka kamo gare ku. Sumi karnai in sun kassake karenka wurin horauta ya zo ya kamo abu, in dai ka ce bismillah kassake shi, an ba shi training ya kamo, yanzu an ce ka ci, ya ce babu inda Allah ya ce a hede inda kare ya sa baki don najasa na. Kuna fahimta? Wannan wani abu ne kawai wanda abin da dai nika son mu fahimta shine in manzon Allah ya ce ayi abu, ba a zuwa lalabin missa manzon Allah ya ce ayi, kawai za a yana don manzon Allah ya ce ayi, ba sai mun san dalilin da yasa manzon Allah ya ce ayi ba. Don haka dai ina muke? Au Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tashrabu wahidan ka shurbil ba'ir. Manzo Allah ya ce la tashrabu wahidan, kakku sha sha guda. Kamar mi? Sai manzo Allah ce ka shurbil ba'iri, kamar irin shan raƙumi. Raƙumi in ya cimma ruwa yana jin kishirwa, dona baki ne ɗaya kai sai ya ƙare ya ɗauki. To Annabi ya ce kakku yi haka. Walakin sharabu masna wa sulasa, sai dai ku sha so biyu ko so uku, wa sammu, kuma ku ambaci Allah, idza antum sharibtum, in za ku sha, wa hamadu idza antum raf'atum, ku ce alhamdulillah in kun ka ɗauki abin sha daga bakin ku. Imam Tirmizi ya fitar da hadisin. Wannan hadisi duk da Imam Nawawi ya ce, Imam Tirmizi ya ce hadisi ne hasanun, bincike ya nuna wannan hadisi hadisi ne da'ifi, bai inganta ba. Kuna fahimta? To amma ma'anar da ya zo da ita ta zo a cikin sauran hadisai na nuna cewa a sha sau uku. Duk an ka ce a sha sau uku, an nuna ka a sha sau guda. Kuna fahimta? Ma'ana hadisin da ya ce a sha sau uku ya nuna kenan ba a sha sau guda. Don haka sauran hadisan sun ba mu fa'idar da ya kamata wannan hadisin ya ba mu. Wa ana Abi Qatada radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam naha an yatanaffasa fil ina'i. Annabi ya hana mutun shi lumfashi a cikin waton kwano. Abinda zaka sha ko ruwa ko hura, Annabi ya hana kai lumfashi. Muttafaqun alai. Ya'ani yatanaffas fi nafsil ina, mutun shi waton lumfashi a cikin ainihin kwano, to kada yayi wannan, sai dai in zaka lumfasawa ka jayi, in ka lumfasa ka mai suwa. Wa an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utiya bilabanin, manzo Allah an zo mai da nono, qadashi ba bima'in, an hada nonon da ruwa an garwaya. Kun ga Nono na sesuwa haramun na a sa mai ruwa, amma nonon da za a shafa ya halatta ka ƙara ma abinka ruwa. Ah, to ka so nono bai isa iyalinka, sai ka ce a ɗobi ruwa a zuba. Ya halatta ko bai halatta ba? To yanzu an zo manzon Allah da nono wanda an garwaya shi, qad shiba bima'in, an garwaya shi da ruwa. Wa an yaminihi a arabiyun, gehen daman manzon Allah akwai wani mazauni karkara. Kun ga manzon Allah shi tawadi'un manzon Allah bai tahowa ya ware wasu mutane ya ce ku mu koma ku ga wurin zaman ku can, ku ko ku koma. A'a, kwattaho ba bako na ba, eh, a haɗu a zauna. Sai dai ana ce ma wannan bai nuna kakka nemi security. Ka fahimta? Kakka nemi har kakka bai nuna kawai ka bar gidanka openly kwattaho ya fada, a kwattaho a dan bincika daga ina yake, eh to da wuri kaza, bai tare da wata matsala, eh ya wuce. Saboda mi? Lalacewar zamani. Kun san matar da ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya biyo inda take tana wurin kabari tana kuka, ya ce mata ta ji tsoron Allah. Tace manzon Allah rabu da ni. Bata gane shi ba. Bayan ya wuce an ka ce manzon Allah na, sai ta zo gida ne. Marwayacin hadisi ya ce falam tajid indahu bawabin, bata samu mazauna garka wurin manzon Allah ba mai gadi. Misa saboda aminci, dama shugabanci da adalci sai ya ba da mi, sai ya ba da aminci. Shugabanci da zalunci sai ya ba da mi, sai abu duk ya bi ya lalace. To in akwai adalci babu abin da bai faruwa. Don haka dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gehen dama ne ga wani mazauni karkara, wani balarabin kauye gehen dama. Wa an yasarihi Abubakarin radiyallahu anhu, gehen dama kuma ga mai gida shine sayyidina Abubakar As-Siddiq al-Akbar. Wato an yi rashin sa'a ko da Abubakar ya iso wani ya zauna gehen dama ga manzon Allah, ko mutumin karkara na, ko ba a cewa ya tashi. Kuna fahimta? Sai Abubakar ya zauna gehen hagu. To an kawo ma manzon Allah nono ya sha. Kun san irin mutunci da girman da manzon Allah ka gani na Abubakar. Kuna fahimta? Kun san ko hoda an kai sai ka ji manzon Allah na cewa kan wanda ya taba min sahabina ko bar min sahabina. Suwa shi ka ce ma haka? Su Umar. Kuna su Umar, ku dibi matsayin su Umar. Amma sai ka ji manzon Allah na cewa ku bar min sahabina kan wanda ya taba, wato da an taba Abubakar to yanzu manzon Allah na hushi. Amma gai sai an ga to ana zagin Abubakar kana ta murmushi kana cewa kabarin kowa daban, kowa ya san inda kai hannun hagu kai. Ai ana taba Abubakar ka san cewa addinin aka son a ruguje. Saboda tsakaninka da Allah ga manzon Allah ka ji Qur'ani. Suwa sun ka ji wa Qur'ani ga manzon Allah? Wannan hadisan da muke karantawa ga manzon Allah mun ka ji su. Kenan ashe waɗannan ko kaki ko kaso wala su a farkon shiga aljanna. Don haka komi bakin cikin ka shi dai Abubakar Allah ya ce dan aljanna na, Umar Allah ya ce dan aljanna na, Usmanu Allah ya ce dan aljanna na, Ali Allah ya ce dan aljanna na. Don haka wallahi kamar ka kama jin takaicin wata na. Don Allah in kana jin takaicin wata mi za ka yi mai? Babu abin da za ka yi mai. To wannan yana cikin rashin waton sa'a ta duniya da lahira, ka kama jin takaicin wanda Allah ka so. Don haka gehen hagun manzon Allah ga Abubakar fashariba, sai annabi ya sha, sun ma dala arabi. Sai manzon Allah yabba mutumin karkara. Manzon Allah Abubakar ya hiso da kowa, amma ba yadda za a yi wanda addama aka fara ba, ana son a gwada ma wanda a gehen dama, to yanzu haƙƙi ne na, sai manzon Allah ya mika mai. Wa qala al-aymana fal aymana, manzon Allah ya ce dama dama, a fara da dama, a fara da dama, haƙƙi ne a fara da dama. Hadisi ne muttafaqun alai. Magana ce da ya ce shi ba ai khulida, an garwaya nonon. Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam utiya bi sharab. Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, kuna fahimta, shine sahabi na ƙarshe da ya mutu Madina. Ba sahabi na ƙarshe da ya mutu cikin sahabban manzon Allah ba, sahabi na ƙarshe da ya mutu Madina shine Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi. Yace an zo manzon Allah bi sharabin da abin sha. Wato an zo ma manzon Allah da abin sha. Fa shariba minhu, sai annabi ya ɗauki wannan abin sha ya sha. Wa an yaminihi gulamun, gehin daman manzon Allah akwai wani yaro. Waƙa tuna ko wani yaro na? To ai ko da yake a swata amsa kun kai, don ina ganin marwayacin ya kawo ƙarshe. To gehen manzon Allah akwai yaro. Wa an yasarihi ashbahun, gehen hagu akwai dattawa. Su ana dattawan? To ga dan yaro ƙarami, ga dattawa gehe. To kaga ashe wannan yake nuna ma ba a korar yara. Yara ba su zuwa majalisin dattawa a kore su. Yaran nan zaman su majalisin dattawa za su koyi abubuwa guda biyu, su koyi ilimi, su koyi ladabi. Zama cikin manya, ko yaro ya saba da zama cikin manya, zaka ga ya ɗabi'antu da kyaukyawar ɗabi'a, ya ɗabi'antu da ladabi, zai saba da in babba na magana shi bai magana. Kuna fahimta? Za ku ga lokacin da an ka zo su sahabbai na manzon Allah sun ka zo bayan an kashe wani ɗan uwansu, za a yi magana, annabi ya ɗora faɗin kabbir kabbir. A ku bari wanda ya shekaru ya fara magana. Yana cikin ladabi, wane yana sama da kai ga daraja ko ga shekaru ko ga ilimi ko ga wani abu, in an zo ga matsala To ka saurara ya fara gabata. In ya fara gabata sai ka biyo baya. Wannan yana cikin, amma yanzu haka muke. Yanzu in mun ka zo an zo ga abin nan sai a diba sai a ce Alhaji bismillah. Kuna fahimta? Ga wani dan matashi nan shi adda kaya, ga wani akara makallahu nan ustazu da tabani ka ji hadisi, ya ji Qur'ani, ya ji hadisi, ya ce innal hamda, sai a ce ustazu dan tsaya bari mu ji bayanin Alhaji. Saboda yanzu nan maganar Alhaji adda fa'ida ba ta ustazu ba. To tsakanin da Allah wannan ba haka sunnar manzo Allah ba. A ana hihita waɗanda Allah ya hihita. Ku diba hadisin Usmanu Abu Hari, manzo Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Man da yahi kowa wanda ya san alqur'ani yana koyar da shi. Yanzu manzo Allah ya dalaki yayi. Wanda duk ya iya Qur'ani yana koyar da shi yahi kowa. To kun ga kamata wanda manzon Allah ya ce mai girma na mu girmama shi. Tsakaninmu da Allah muna girmama malaman islamiyya ɓangarorin mu. So nawa kaka wucewa kana ganin malamin islamiyya yana ta kakara ga wurin koya ma yara har da baka ma damu da shi ba. Kila ma in yana son ya ganin ka sai ya wahala. Amma baka taba yadda wani babban honorable cikin unguwarku ko cikin jiha ku ko local government ɗinku har ya zama yana neman ka ya zan kana yawo da hankali ne ba. Tsakanin da Allah dole mu girmama waɗanda a ɗauke da Alƙur'ani. Wanda duk a ɗauke da Alƙur'ani yanzu babban mutum na a wurin Allah. In kana son ka gano babban mutum na, bari a zo alƙiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ce makaranci Alƙur'ani ya karanta. Ƙarshen ayar da ya karanta bakin nan zai tsayawa gidan aljanna. Ya kaka tsammani? Kana gani wallahi zai kama tattakawa. Shina ta tahiya, shina ta tahiya, shina ta tahiya. Ƙarshen ayar da ya karanta sai a tambaye ka tsakaninka da Allah menene adadin abin da ka hardace na Alƙur'ani. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Abdullahi dan Abbasin yake cewa ni'matani maghabunun fihi ma kasirun minan nas. Akwai ni'imomi guda biyu ana ƙwaruwan mutane zai yawa a cikin su. Ni'imomi guda biyu ana ƙwaruwan mutane zai yawa. Mina na manzo Allah sai Annabi ya ce as-sihhatu wal faragu. As-sihhatu lahiya, wal faragu da lokaci. Allah ya baka lahiya. Yanzu akwai mutumin da tun bara wara haka har yanzu da muka magana bai taɓa kwanta bisa gadon asibiti ba. Amma bai yi amfani da damar ba, bai taɓa samun wata dama ya ware ya ce wannan kwana kaza, misali ya ce waɗannan kwanakin guda uku na ware ma Allah su. Zan yi azumi guda uku cikinsu, zan yi istighfari, zan yi salati, diba ni'imar da Allah ya min ta lahiya ta shekara guda, ban taɓa ƙaruwa, ban taɓa yin wani abu wanda zan nuna ma Allah na wadata da wannan ba. To inda haɗarin yake shine hadisi sahihi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dugadugan bawa ba za su gushe ba ranar alkiyama sai an tambaye shi an umrihi fi ma afna. Ina ya ƙare rayuwa ce. Wallahi wannan rayuwar da kake gani sai Allah ya yi ma tambaya. Yanzu ba ka san shedarka tana tahiya sakan sakan ba, shedarka da ta hito da wadda ta koma haka Allah zai fara tambayar ka. Kayi sheda biliyan kaza a duniya, kayi minti kaza, awa kaza, kwana kaza, sati kaza, shekara kaza, wata kaza, yi bayani. Iqra'a kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Zaka karanta da kanka, yi bayani, haɗa muna an umrihi fi ma abna, ina ka ƙara rayuwarka. Wa an ilmihi fi ma fa'ala fihi. Manzo Allah ce za a tambaye mutum game da ilimi ne, me ya aikata da shi. Ka samu ilimi, ka iya Qur'ani, ka iya hadisi, ka karantar da addini, ka yi aiki ko bambadanci kai. Kun san da yawa zaka ga mutum Allah ya bashi ilimi amma ya koma dan raraka. Don Allah akwai kaskanci da yake wannan. Allah ya baka ilimi ka koma gidan dan siyasa kana raraka. Ai kaga iyakan lalacewa kenan. Kamata ya zama kuma wallahi duk wanda Allah ya ba ilimi in ya kiyaye wannan ilimin Allah zai girmama shi. Da malami zai yi tsaye ya karantar da abin da Allah ya ba da umarnin a karantar, ya riƙe mutunci ne, duk abin da ya rasa sai Allah ya bashi, kuma ya zama kima ce da girma ne shina nan. Amma wallahi duk katta wurin halamniya mutuncin ya hwaɗe, baka da girma wurin Allah, baka da girma ga manzon Allah, baka da girma ga idanun mutane. Don Allah Allah lalace ko ba lalace ba? Don haka wa an ilmihi fi ma fa'ala fihi wa an malihi min aina kasabahu wa fi ma anfaqa. Za a tambaye mutum dukiya ta ina ya samu, ba yake halat yake haram ba irin yadda ake yi yanzu. Mutum na ake kai ma'aikata duk ya sace kuɗin ma'aikata sai ya zo ya ce mi masallacin ku ka buƙata. Wallahi kakka ma yi musu masallaci don ko kai aikin banza na da nassin hadisin manzon Allah. Allah mai tsarki na bai karɓa abu sai mai tsarki. Wallahi duk mutanen Sakkwato ka kwashe suka kai su Makka da kuɗin haramun baka da lada ko guntuwa. Kuna fahimta? Wahalar banza ta kai. In kana so ɗauku albashinka, dibi masallaci gina musu, dibi makaranta gyara musu, dibi abu kaza yi. Kuna fahimta? To kun ga za a tambayi mutum min aina tasabahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wa fi ma anfaqa, kuma ina ya kashi. Zaka samu mutum Ahlus sunna wal jama'a na ko dan kasuwa na ko ma'aikacin gwamnati na, babu bai da alaka da haramun, amma wurin kashe kuɗi ne kuma ya kashe wurin banza. Akwai matsala ko babu? To tambaya mai hadari sai manzo Allah ya ce wa an jismihi fi ma abla.
Za a tambaye mutum ga jiki ne ina ya tsuhar da shi. Kazar kazar tun kana ɗan yaro ɗan ƙarami, in an sallama ba a ma tura ka a ce ka dibo, haka fara hituwa garka, har kana ɗan shekawa, haka fara magana, ka zama gunsun gumin ƙato. Allah ya baka damar da kana jin ƙarhi kana komi, wai ƙarhin nan ya ƙare, duk ya ƙare ga banza. Wani wurin ƙwallo yake ƙare ƙarhi ne, wani wurin dambe, wurin kokowa. To abin da zai baku mamaki, wani wurin sa fasta 'yan siyasa, wani wurin yawon campaign. Yanzu baka jin kunya a zo alkiyama a ɗauki littafin ka a karanta a ce 23 local government, babu local government guda da bai zo ba wurin wawa ne campaign, amma bai taba zuwa wurin local government wurin kai saƙon manzon Allah ba, bai taba rakiyar masu wa'azi ko wace local government ba. Ya bi dare, ya ki kwana cikin dare don manufar wani ta kai. Kuma wallahi inda Allah ya iya kamu, sai kaga mafi yawa ka ba wani lokacin ka ba Allah ba, ba manzon Allah ba, Allah ya hana wanda ka ba lokacin ya taimake ka. Ka yi ta wahala, ka yi ta kuka, abin da yasa baka bi wanda ya kamata a bi ba. Saboda wanda duk ya bi wani da nuhin ya taimake shi yayi aikin banza, saboda shi bai gama biyan buƙatar kai ne ba balle ya biya taka. To ka bi wanda bai kwana sai ya biya bukatocinku. Abinda nika son nan mu lura, wato ka bi Allah kawai. In ka bi Allah sai Allah ya kare mutuncin ka, ya kare girman ka, kuma sai ka ga rayuwarka ta yi albarka. Amma in ka bi wani wanda ba Allah ba, ku diba hadisin Abdullahi dan Abbas. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, da hadisin Anas dan Malik, dukkaninsu sun rawaito hadisin, Annabi ya faɗi abubuwa guda uku. Yace salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman. Wasu abubuwa guda uku duk wanda ya zamo suna ya same su zai samu zaƙin imani gare su. Wato wasu abubuwa na guda uku duk wanda sun ka kasance gare shi zai samu zaƙin imani. To kana iya cewa mina na manzon Allah, sai manzon Allah ya ce an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Kuna fahimta? Allah da manzo nai ya zama ya hi soyuwa gare shi sama da duk wanda ba su ba. Kuna fahimta? Matun ya zan ka hison Allah da manzo ne sama da duk wani wanda ba su ba. Don Allah haka muke. Eh? Yanzu abin da wani mutum kake so he da Allah, ka kasance ka hison Allah da manzon Allah sama da kowa. Kuna fahimta? Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ka so mutum baka so shi don komi ba sai don Allah. Don Allah yanzu haka ake. Mahi yawa in kana da dan wani abu ga hannu shi ake son ka. To abin da manzon Allah ya ce Allah da manzo ne su zama sun hi soyuwa gare ka sama da duk wanda ba su ba. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqazahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqzafa fin nar. Kuma ya zama yana kyamar ya koma zuwa ga kafirci bayan Allah ya tsamo shi, au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda da ya kamata mu sani cewa wato ka'ida ta kawa kanka tsari mai kyau. Menene tsari mai kyau? Shine ka gyara lahira ka don komi daren dadewa. Wallahi duk sunan mu marigaya. Komi daren dadewa. In dai an taba kai gawa da kai, to ya kamata ka san kai ma sunan ka gawa. Wato gawa da kaka zuwa kana rakiya, kakka ɗauka dai kana rakiyar gawa ne. A'a, kana rakiyar gawa na wata rana kai za a rakiya. Wanda kan raka wani ya fi ka ilimi, ya fi ka basira, ya hi ka duk wayon da kake gani, amma daga ƙarshe me zai faru? Kai ma za ka kwanta cikin makara, a zo a kwantar da kai cikin kabari. Wallahi ana sa ma wannan ƙasa an ka ruhe, magana ta ƙare. Tambaya ɗaya za ka amsawa. Me addininka? Me za ka ce ga manzon da an ka aiko? Wane ne annabinka? Dole sai ka yi bayani. In alkhairi ka aikata zaka ga alkhairi, in sharri ka aikata zaka ga sharri. Ya ku al'umma, abin da da ya kamata mu sani kan mu ba rayuwa tabbaci. Wasu da yawa daga cikin mu sun san waɗanda ba rawar haka suna nan raye lahiya lau, amma yanzu babu su. To kakka ɗauka baɗiwar haka kana nan. To mi za ka yi don gobenka, mi zan yi don gobe na? Maganganunmu da ayyukanmu suna gasgasta abin da manzon Allah ya faɗa, ko maganganunmu da ayyukanmu suna nuna akasin abin da manzon Allah ya faɗa? Ku diba yadda muke kiyayya da junanmu. Wani fa musulmi, wani musulmi, wani kaza, wani kaza, amma wani yana kiyayya, wani bakar hasada, wani kullum abin da yake jira ya musiba za ta faru ga dan uwa ne. Ku diba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato aljanna babu mai shigar ta sai mi, ba a shiga aljanna sai da imani. To ya ake samun imani? Ya ake samun imani? Kun ƙyale ni. Sai an so juna. Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Kuna son in shiryar da ku zuwa ga wani abu wanda in kun ka aikata shi za ku so juna? Sai manzo Allah ya ce afshu salama bainakum, ku watsa sallama tsakaninku. Wato abin da ya kamata ku sani, sallama tana ƙara soyayya tsakanin musulmi. Yanzu musulmi nawa kaga muwa da dan uwa ne ba su sallama saboda ɗaya wani abu na duniya ko na siyasa ko bambancin fahimta ta addini ko wani abu. Abin da ya kamata ka wanke zuciyarka, ka zama baka bakin ciki da kowa, baka hasada da kowa. Ya zan in an huɗu alkhairi ya samu wane, kai daɗi kaka ji Allah ya ƙara mai.
Kuna fahimta? In an haɗu wani akasin alkhairi sai ka ji cewa kana jin bakin ciki. Haka ya kamata mu'minai su zama, ka kama wa dan uwanka fata na alkhairi. Ku diba manzon Allah ya ce saddaka wa dan uwanka addu'a alkhairi, mala'iku na nan suna cewa mi? Amin walaka bi misl, wato da kai kwatancin irin abin da kai mai. Don Allah so nawa ka taba tashi cikin dare ka kwasa ma Allah kuka, ka ce Allah kana ganin wani, Allah ka san yana da bukatoci, Allah ka biya mai bukatoci ne. Sadda haka ka roƙan mai kan kana haka roƙan ma, don kai kana mai addu'ar mala'iku suna yi ma. Kuma annabi ya ba da tabbacin in kai mai za a amsa. Don Allah in dai ba dan sharri kake ba, mi abbakin ciki ka ce Allah wani ka biya mai bukatoci ne, sai mala'iku su ambace ka su ce Allah su biya ma bukatocinka. Don Allah ka yi hasara. To ya ku al'umma, ya kamata mu gyara ita wannan rayuwa. Ba za ka gano kayi hasara ba wallahi sai ranar da ta ƙare. An ɗauko ana lisahi sai ka gano ashe wallahi kayi aikin banza, ka ɓata lokacinka. Yanzu ku kalla ku ga mutum aka sai ma waya a bashi 5,000 na data yayi ta yaɗa ƙarya, shi ya san ƙaryata. Mutum bai yi aikin komi ba ka ce yayi aiki, mutum bai taimaki addini ba ka ce ya taimaki addini. Wannan ho yanzu ranar alkiyama ba shi za a wa tambayoyin ba, shi ya sha harka tai. Kai za a zuwa a ce ɗauko page ɗinka na waya mu gani, sai a ɗauko Facebook ɗinka ka yi posting 10,000, kowane posting guda za ka kare shi. Ya kake tsammani? Sai a ɗauko page ɗinka da kai yi posting, honorable wane ya taimaki guramu, ya taimaki makahi, ya yi kaza, ya yi kaza. Sai a ce yi bayani ina guramun, ina makahin da ya taimaka. Ka yi tsuru-tsuru kamar ɓarawo hannun mata, sai a ce ku rubuta, ƙara ba gaba, wane kaza ya yi kaza, ya yi kaza. A in mutum ya yi alkhairi, wannan ba da labari ga alkhairi ne, wannan ba illa ba ne, ana son ma haka, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa labari ga ni'imar Allah godiya ne. Amma tsakani da Allah yanzu haka muke. Yanzu misali in kana son a koɗa ka, in kana ɗan siyasa, samu 'yan social media ka rarraba musu 'yan kuɗi ka sha mamaki. A ɗauki wanda an san azzalumi na, maƙaryaci na, mayaudari na, a ce wallahi duk garin ga babu iri ne. Wanda an mutumin kirki in bai ba da ko sisi kuma a lalata shi. Haka muke ko ba haka muke ba? To jama'a sai mun gyara, mun zama gaskiya ita an munhanmu, amana ita an manuhanmu, cika alƙawali shi an manuhanmu, sai rayuwar mu ta gyaru. Ina na muke? Utiya fashariba minhu an yaminihi gulamun wa an yasarihi ashyahun, fa qala lil gulam, sai manzo Allah ya ce ma yaron, mi manzo Allah ya ce mai, ata'azzanu li, kana bani dama, ka yadda an odi haula'i in baiwa waɗannan? Yadda yaro ya ce ka bani dama, ka yi min izini in baiwa waɗannan? Faƙalar gulam, sai yaron ya ce la wallahi la usuri bi nasibi minka ahadan. Ya ce ina wallahi manzon Allah ban hihita rabona gare ka da kowa. To yanzu ba kabbara ba, me fa'ida sanin wannan? Abinda aka son ka gane, in ka je masallaci ka zauna sahun gaba, babu wani gwamna da zai taho ka ce excellency to kai kabbara nan. Shi aka son ka. To yanzu akwai wani wanda ya matsayin waɗanga dattawan da aka gaban manzon Allah? Ga ɗan yaro ƙarami, annabi na ya ce kana yi min izini in ba su, ya ce wallahi ban hihita kowa gami. Kana fahimta? Rabona da aggare ka. Ma'ana yanzu inda manzon Allah ya sa baki akwai albarka ko babu? To wannan albarka wallahi ban yadda kowa ya riga ne ba. Amma kai Buhari, gaban Allah na za ana kana sahun gaba. Kuna fahimta? Manzon Allah ya ce mala'iku suna addu'a ga sahun gaba. Amma sai kaga wani honorable kace wai shi hito can, kila bai san komi ba. In liman ya kage bai iya ƙara shi. Wannan sai mun ji tsoron Allah. Abinda ka faruwa masallatayen mu kenan. Ya an ce excellency zai tahowa, sai kaga an jaye sahu guda wai da shi da mutane ne. A in yana son sahun gaba ya taho tun da wurwuri. Wanda duk ya zo da wurwuri shi as sahun gaba. In an ka ce ma ka tashi, wala ka ce ba ka tashi. Missa saboda sunnar annabi ta hana ka tashi. Wanda aka ajewa wurin na wanda mafi yawa wallahi ba ku gano manyan nan jahilai na, sai sallar magariba ta kama an ce wani babba ya shiga gaba. Kai ka sa wallahi dole ka koma gida ka saki sallah. Don ka san sallar ka ba ta yi ba. Ina son ku fahimci haka. Don shi zaka ga da Allah ya siffanta wasu kafirai ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid dunya. Ya alamuna zahiran min alhayatid dunya, sun san zahiri na rayuwar duniya. Kaga babban mutum ana hira da shi BBC ko America ko wata kafar yada labarai, wallahi yana baka labarin yadda siyasar Najeriya take sai hankalinka ya tashi. Ya baka labarin yadda siyasar Turai take, ya faɗa ma ana analysis yanzu Najeriya inda za a yi zaɓe wane zai ci. Amma wallahi ka zo gidan manzon Allah ka yi mai tambaya ka gano jaki na ɗib yake bai san komi ba. Don Allah akwai matsala ko ba matsala? Ya baka tarihin tun radda an ka samu yancin kai da lokaci kaza da lokaci kaza, amma ka zo ka ce mai ranka daɗe, don Allah mutane guda 10 da Allah ya wa bushara da aljannar duniya, don Allah muna son ka ɗan yi bayani. Ca to a biɗi su mallan.
Don Allah yanzu mutumin da bai san mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna ba, don Allah har sai ka tambaya cewa to ai yanzu tun tantama ma aka to wanga lahiyayyen musulmi na, musulmi bai san mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna ba. Ka tsaye wani mutum ka ce mai ranka daɗe, don Allah muna tambaya ka yaushe manzo Allah ya fatahu Makka. Ce ta jidali sabo, wai fatahu Makka a jidali sabo. Amma kuma duk shekara sai yayi bukin ranar da Najeriya ta samu yancin kai, ya san radda an ka samu yancin kai, duk wasu yaƙuƙuka da an kai na duniya na ɗaya da na biyu ya san ko shekara ta nawa da, amma bai san ko shekara ta nawa manzon Allah ya yi mi ba, yayi fatahu Makka. To don Allah akwai matsala ko ba matsala? To balle a zo a ce excellency ana son don Allah kai muna bayanin yaushe an ka buɗe Haibara. Ce taw Haibara. Shi bai ko san yaƙi na aka ce ma Haibara ba. Wannan ina baku misali, abin da yasa nika baku da misali da 'yan siyasa yahi saurin fahim, an hi saurin fahimta. Haka da yawa gama garin mutane, in kana son haka yanzu in mun tashi in kun zo za ku dan zauna ku tattauna wani abu majalisa, ana cikin majalisa ɗai ito da wani abu. Menene? Sai ka ce do Allah ya kamata in mun zo zama a ɗan zanka hiwar ilmi tsakaninmu, mu zanka tattauna wasu mas'aloli na ilimi don mu ƙaru. To amma yau a fara. Yau a yi mi? Yau a fara. To yaya za a fara? Sai ka ce don Allah wace shekara an kai gumuzun nan na yaƙin Uhud da manzon Allah? Sai ka ga wallahi ɗaya majalisa sun ce ta kacici kacici, wai kacici kacici. Yaƙin Uhud da manzon Allah yayi inda an ka samu jarabawa. Ka tambaye shi ka ce don Allah yaushe an kai Badar? Don Allah ya kamata musulmi bai san waɗannan ba, kamata ya duk ɗiyanka ma ya zama sun san irin yaƙuƙuƙa da manzon Allah ya. To kuma sai ku kama tattaunawa yaƙuƙuƙan da manzon Allah ya zo da kai ne guda nawa ne. Sai ku sani me zai sa karanta sira ta manzon Allah da irin gumozo da manzon Allah. Yanzu ku diba hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda Imam Bukhari da Muslim sun karwaito. Sadda yaka ba sauran tabi'ai labari ya ce ka anni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya haki nabiyyan min al-anbiya'i. Yanzu da nika baku labari kamar ina ganin manzon Allah ya haki nabiyyan min al-anbiya'i yana hikaitu labarin wani annabi cikin annabawa da rabahu qaumuhu, mutane ne sun ka bashi kashi. Annabi na hoyar taho yayi wa'azi, ba ca yi a kawo sadaka ba, ba ca yi a kawo taimako a gina masallaci ba, cewa ɗaya a kaɗaita Allah. Manzo Allah ce sun ka bashi kashi. Yanzu ina abin mamaki don an ba malami kashi? Ina abin mamaki don kayi nasiha 'yan siyasa sun zage ka? Ina abin mamaki don an ce kai ka cika tsauri, ka cika kaza? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan annabin da rabahu qaumuhu fa'adamauhu, mutane ne sun ka buge shi sun ka hissan mai da jini. Bayan sun hissan mai da jini, amma ga abin da annabin yake cewa: Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah ka shiryar da mutane na ba su san alkhairi nake gare su ba. Inda sun san abin da nika kiran su gare su da ba su kine ba. To haka aka son ka zama kai Ahlus sunna wal jama'a. Wato abin da ake son ka zama shine likitan mahaukata, kana ba su magani suna zagin ka. Kuna fahimta? Don kai yanzu in ka zo an hakawo ma mahaukaci, kana ba shi magani kai mai allura ya ɗauko ya tafka mamari in kan rama. Yanzu an mahaukaci sai a ce to Allah ku kama wanga wallahi duk suna. To shi na lokacin da kake jawo mutane kada su faɗa wuta, kace a daina zalunci ayi kaza, dole ayi ma ƙarya, dole ayi ma ƙazahi, dole ayi ma jiha'i, dole a ce wani abu haka ne ma, duk ayi tayi. Amma wallahi wannan kwalliya ta take ƙara ma. Saboda mi? Ba abin da Allah zai ƙara ma in ba ɗaukaka ba. Amma duk sanda ka zama bahwade, ɗan bara, ɗan babbaɗanci, sai ka kaskanta a nan duniya, a zo alƙiyama ka kaskanta. Ya Allah ka tsare mu. Ina ganin kila sai mu tsaya nan ko? Eh? To, wato wannan hadisin daga cikin abin da ya kamata mu fa'idanta ƙarƙashin wannan cewa la usiru bi nasibi minka ahadan, ban hihita wani mutum guda ga rabona game da kai manzon Allah. Ashe da wannan malamai suka ce duk wani aiki na da'a to ba a hihita wani. Da kun ji Allah ya ce wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim, to ana magana akan abin da ba aikin ibada ba. Abin da aikin ibada kan abin da aka ce falyatanafasil mutanafisun, riganganto aka son ai duk abin da yake da'ar Allah ne, ba a ce ma wani bismillah kai aggaba, a da kai da shi riganganto kuke yi, komi matsayin mutum. Amma ga harkar duniya an taho ga wani abu wanda yake harka ce ta duniya, to sai ka hihita wani akan ka. Kuna fahimta? Amma in kana da wannan imani, kamar ya ka sawo gumi zaka je gida, sai ka gamu da wani bawan Allah ya ce tun jiya ba a yi min abinci ba, iyali na na can, sai ka ce mai bismillah. Kai sai ka wuce gida hannu sake, amma da sharaɗin in ka zo baka jini ne. In ka san in ka zo za ka yi jini ne, ka ce wallahi na yanke tiket, ta ce lahiya, ce wallahi wani ne miƙa ga miji, ta ce wanga bala'i da ka jawo mana, to kaga an samu matsala. Amma in ka san kana zuwa ka faɗa mata, sai ta ce tun da ka taimaki wani, Allah ko ba zai kunyata ka ba. Bisa ga ka'ida ta man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Don haka mu yi hankuri, Allah zai kawo agaji. To kaga mu'mina ta ka aura. To amma in ana jini ne, ka wuce da shi gida ya ka ba wani. Saboda gida da za ka kai, mina na za ka kai wajibi. Nan da za ka yi fa wajibi na. To kakka hihi ta abin da ba wajibi ba in kana komawa kai mi. Yanzu su Abubakar, abin da ya kamata ku lura, za ku ga an taho neman taimako, annabi ya ce wa zai taimakawa? Abubakar ya kwasu dukiya ce duk duka ya miƙa. To kai kana da imanin Abubakar? Sai a ce in ka san in kan miƙa duk duka baka zuwa wurin bara, miƙa duk duka bar ma Allah. Amma to ka kwashe dukiyarka ka miƙa masallaci, ka ce ai ga alhairi, gobe sai ka ce don Allah wani taimaka. To babu wanda ya ce kai haka, wanga ganganci na. Kuna fahimta? Kamar yanzu rashin lahiya, lokacin da kake da rashin lahiya, shari'a ta shar'anta cewa kai mi, ta shar'anta ma ka sha magani. Kuna fahimta? To kuma in ka ƙi shan magani baka saba ma Allah ba. Kuna fahimta? To amma in ka ƙi shan magani kuma ka kama cewa mutane wallahi wurin ga mugun ciwo ya kamin, to wallahi kamata ya ka sha maganin ka, don yanzu ƙarawa ta haka kai. Wato ana son kitimanul musiba. Ga matsaloli sun yi ma yawa, amma kawai aga kana murmushi. Aga abubuwa, amma mafi yawan mu yau in mutum ya faɗi duk abokai ne sai sun ji wallahi kasuwan nan bata da kyau. To shekara guda kana cin riba, waƙa faɗa ma? In rashin lahiya ta kwana guda, wallahi wani cikin wani hali, to duk shekaran jiya da kake lahiya lawa ka faɗa ma yau lahiya ta yi ma yawa. Abinda Allah ka so ya jarabe ka da musiba, ka daure ka yi hankuri sai abu ya kai inda ya kai, ta yadda ba yadda za ka yi. Ka diba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah da kai ne ya yabe su, ya ce wanda bai san su ba sai ya tsammanin mawadata na. Mutu wallahi bai karya kumallo ba, jiwa ma shi ha gani kaga yayi wanki ne kwas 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 ya to ya sha toka, bai roƙon kowa. Abu Huraira ya ce akwai sadda wallahi mutum yana cikin sahu sai ya faɗi saboda yunwa. Ba komai ya kasai ba, saboda yunwa ta kasai. Ai ta gane cewa aljannu na gare, kuma wallahi bai da aljannun komai, yunwa ta. Amma yanzu ha matsala ta kwana guda sai kowa ya jika. Wato ana son dai mutum ya saba ma kai ne da mi ɓoye musiba. Fatallahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi yadi, sai annabi ya tallaba mai, ya karkata mai zuwa ga baki ne, muttafaqun alaihi. Ma'ana ga hannu ne shi manzon Allah mai albarka ya tallaba ya bashi. Muttafaqun alaihi. Magana ce da ya ce tallahu ay wada'ahu, ya azamai. Wa hadhal gulamu huwa ibn Abbas, wannan yaron shine Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas kun san falala ce a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas, annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo kai ne, ya ce Allah ka sanar sai fassarar Alqur'ani, ka samu fahimtar addini. To sai an hada ma Abdullahi dan Abbas ya kai malami, don shi ya zama duk wata aya da ka daga zaka ji Abdullahi dan Abbas yana da fassara game da ita. Don matasa na da sun karayu gaban wa? Gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan shi zaka ga abadila, ƴan matasan sahabban nan waɗanda ake kira abadila, Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Amr bin al-Asi, Abdullahi bin Umar, gwarajen matasa kenan waɗanda addinin musulunci yayi ƙaruwar da mutane sun kai mamaki game da ita. Sun ga su ƴan matasa amma sun sha ilimi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda har manzon Allah ya bar duniya Abdullahi dan Abbasin waɗanda sun kai sa shekaru da yawa su ne waɗanda sun kace shekara ce 15. Kuna fahimta? Wane Abdullahi dan Abbasin kun ga yana dan matashi manzon Allah ya bar duniya, amma ya rayu gidan wa? Ya rayu gidan manzon Allah, don sai da shekara 10 gidan manzon Allah yana ɓoye ɓoye. Kuna fahimta? Eh? Anas dan Malik nika son in ce shi ya shekara 10 gidan manzon Allah. Shi Abdullahi dan Abbasin shi wanda ake wa laƙabi da gulbin al'umma. Anas dan Malik ya ce shekara ta 10 gidan manzon Allah, annabi bai taba cewa missa kai kaza, bai taba cewa missa ba kai kaza ba. Kun ga an samu malamin kirki, ɗalibin kirki. Kai malami komai hankurinka in ka haɗu da area boys dole ku rabu. Haka kai kuma ɗalibi komai hankurinka in ka haɗu da ɗan raraka dole ku rabu. Malam kullum yana shagonka, dole ka canke malam ka ce a faɗa mai bannan don Allah ka shige cikin ɗaki. To an samu annabi malamin kirki, kuna fahimta? Shi ma ɗalibin kirki. To haka ake son kowa ya zama rayuwa ta mai inganci. Saboda haka abin da ya kamata shine mu rinka bibitar ayyukan mu, mi mun kai wanda an mai kyawu don mu gyara. Don Allah yau kowa koma kahin ya kwanta ya ɗauki biro da takarda, ya gani salati ne wa manzon Allah yau, istighfari nawa yayi, hailala nawa yayi, sadaka nawa yayi, munahucci nawa yayi, makirci nawa yayi, ƙarya nawa yayi. Koda ta waya ta a kira mutum a ce malam kana ina, ya ce wallahi ina wani wuri guri kaza, kuma ƙarya ta shi kai bai can. Irin waɗannan ƙaryayyakin suna manzon Allah ka ce iyyakum wa muhaqqiratiz zunub. Ka ce ku ina kaitunku da ƴan ƙananan zunubai, ɗan abin da haka gani ba komi ba sai a tara shi missa, saboda wannan abin sai ya kai ka wuta. Kuma don Allah mu taimaka mu rinka zuwa ziyarta asibitoci. Galibin mu in ka ga mutum asibiti, ɗan uwa ne abbe da lahiya.
In ba wanda ka sani ba. Amma takanas ta Kano mutum ya tashi, me illa yanzu gobe da safe kafin ka je office ka wuce asibiti, ka zo ka zagaya? Amfanin ka zo asibiti saboda ka gode ma Allah da ni'imar da yayi ma. Kana nan kana ta kuka, baka da dukiya, baka da kaza, kana kallon wani. Yanzu akwai wani yana da dukiya, yana can asibiti bai iya tashi. Duk a ce a kwashi dukiya ta ya tashi tsaye ya yarda. To sai ka zo ka zagaya, kila kana asibitin sai ka ga wanda in ka bashi ₦1000 kwanci asibiti yanzu daidai yake da ka ba mutum 10,000 wanda an waje. Saboda mi? ₦1000 bai da ita gaba, bai da ita baya. Haka wani lokaci haka kawai ka zo, in kana da dama ka ba da koda gora guda ta jini saboda Allah, ka ce a sama wani bawan Allah, ka sha mamaki ka ga yadda Allah zai ma. In ma kila ka zama cikin irin waɗanda in an ja jinin su, don na ga wani bawan Allah an nuno shi ya ba da jini, an ja gora guda shi ma ya logaye. Nace in ba izgili ba, ɗan Najeriya kuma ɗan Arewa ka ba da jini. Kuna fahimta? Saboda kai kanka ka san kai ganganci, to sai ka ɗebi kuɗi, nawa gorar jini take, sai ka zo ka sai gora biyu, gora uku, ka ba suwa saboda Allah a sa ma wani bawan Allah. Wannan ho yana cikin ayyukan alkhairin da zaka sha mamaki ranar alkiyama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.